Mutumin Madina, Allahu anhu, Allah ya yarda shi. Fi qissatul mutala'inaini, cikin labarin waɗanda suka yi wannan li'ani din su biyu. Qala, sahabi ya ce, falan ma faraga, yayin da suka kare, min tala'unihima, daga wannan tsineneniyar tasu, kala, sai shi mai namijin sai fada ya ce, kazabta alaiha ya rasulullah in amsaktuha, ma'ana in amsaktuha, in har kuma na ci gaba da riƙe ta na zauna da ita, kazabta alaiha, ai to ƙarya ne mata kenan, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah. Saboda haka fada laka haka lasan, sai sake ta saki uku, qabla an ya'murahu rasulullah, tun kafin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi, wanda dama kuma za a umarce shi dole ya aure ya rabu. Mun gane ai. Da aka zo aka tsine ne, sai ce, to ai rasulullah, mun yi wannan tsine ne, in kuma na ci gaba da riƙe ta a matsayin mata ta, to ashe ƙarya ne mata, in dai zan iya riƙe ta to ƙarya ne kenan. Da haka ni ba zan iya zama da ita ba, kawai saki uku na sake ta. Da kuma dama sai zama shi ne ma hukuncin da zai biyo baya, tunda a can baya ga hadisi na manzon Allah ce, la sabila laka alaiha. Ina fata mun gane. Ana wannan tsine ne da to baka da wani dama akan ta kuma. Kuma kamar yadda na gaya mana, shi yaro sai dai ya zama ya fi dangin babarsa, kuma an hana a riƙa aibata shi ana cewa shege ne, kamar yadda Bahaushe kan fassara abu, saboda Allah shi ya san matsayinsa menene. Wala ta iya wa wanda ya zalunce shi kawai saboda wani dalili. Ai mun gane yawwa. Saboda haka an hana, an hana, sai yaro zai gaji uwarsa kuma za ta gaje shi, zai yi zumunta da dangin uwarsa, amma dangin uba wannan alkiyama za ta bambance. Allah ya kiyaye. Ai bayan Allah, mu ji tsoron Allah.
Ba ka ba zai iya gada ubansa ba.
Wa a to ta yaya, wane ne baban nasa, tun da an yi da ai ba shi da alaƙa tsakaninsa da shi yanzu. Ai a nan kuma abin da ya bayyana a sarari a gurin doka ba ɗansa ba ne ba, a gurin Allah kuma Allah shi ne ya sani. Ai ka gani, ai yana cika wannan rantsuwar ta biyar, to shi kenan ya raba kansa da ɗan gaba ɗaya. Eh, in kuma zalunta sai to shi da Ubangiji. Eh, tun daga hadisi nan za mu yi, mutum ya ture ɗan da ba nasa ba, ai bala'i ya ji a kansa. Kazalika kuma mace ta janyo ɗan da ba nata ba, ta jan ɗan da ba namijinta ba ta kawo gidan ma, za mu ji manzo Allah ya gaya mana ƙarshen ƙamshin aljanna ma ba za ta ji ba. Ai ta zalunce ka, ta je wani ya nuri ruwan wani ne ba naka ba, ta zo ta kawo nan baka gane ba naka ba, kai masa tarbiyya, kai masa suna, kai masa wahala, ka sa shi makaranta, ka kaje ma duk ya girma, kana mutuwa ya gaje ka. Wato ka gina mai gida, kai ma aure, kai wannan ne ma ya fi damun ka.
Bayani na suna ta gudun da ya kasance ya wajen sa nan ta yi tunanin zai janye din aka yi goya ta bani. To ya batun auren su kuma?
A wannan ai da ali bai cika ba. Eh, in sun daidaita za su iya komai, amma dai da ali ya cika ba aure tsakanin su zuwa. Ai ka gane. Na.
Kamar na ɗazu da aka faɗa, wanda ya ga matarsa tana lalata kuma dai sai ya waɗi, auren nasu yana nan?
Eh, shi ne na ce mu je akwai karatun nan gaba. Ka gane, in ka ji na ce da karatun da gaba akwai shi a gaba. Dalilin a hankali ya tafi. Muttafaqun alaihi, Imamu Bukhari da Imamu Muslim sun haɗu wajen ruwaita wannan. Wa ibn Abbas, an samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su. Anna rajulan, lalle wani mutum, ja'a ila nabi, ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, sai ya ce, inna imra'ati, lalle matata, la taruddu yadda lamisin, ba ta juyar da hannun mai shafa. Mun gane ko? A'a. Malamai suka ce ita wannan kalma din kinaya ce da Laraba sukan yi amfani da ita, amma tana da ma'ana ne guda uku. Ma'ana ta farko shine abin da zahirin lafazin yake nunawa, a samu mace fasika ce, duk wanda ya ka hari karɓarsa take, ba ta ture shi, sai ta yarda da shi. Ma'ana ta biyu kuma, wato dukiyar mijinta kowa ya zo nema ba shi take, shine la ta rabu ya lalisa, da ya zo zai shafi dukiyar ba ta juyawa. Kowa ya zo Ya yi magana ya tafi ba sai ta bashi. Saboda ita game da dukiyar mijinta akwai matsala. To ma'ana ta uku ko malamai suka ce mukalada bayyana take ga maza amma ba zina ba. Shi ne ma'ana ta uku. Duk wanda ta gani ka za ko wata mata tana nan ko yanzu kuma akwai irin mata nan, ita mata zina ko ba za ta yi zina ba, amma da ta ganka a hanya ta fara yaƙe baki na ma kai school night ɗin ta na yanzu yaran nan tun da muka rabu a primary haka ta zo. To wani ya haɗa ki da shi tun kuna primary? To ka ga wannan kowa ta gani sai ta kula. Mun gane ko? Amma a nan malamai suka ce wanda ya fi kama cikin ma'anonin nan guda biyu na ƙarshe, ko dai na shafar dukiya ne ba ta juyar da hannu, ko kuma me wajen mu'amala da maza shine ba ta iya kare kanta, kowa sai ta yi magana da shi inda bai kamata ta zauna ba ta zauna, ya ka same ta ana tattaunawa, wanda kuma a cikin mata duk ana ganin irin wannan, amma ka zo kuma za ta yi zina ba. To shi irin wannan ɗin shi nake nufi a wannan, shi ne magana da wurin jari gurin malamai. Ba wai ana nufin mazinaciya ce tana zinan kirikiri, duk wanda ya zo shafa sai ta daki a yi harka, sannan kuma a ce je kaka ci gaba da zama da ita. A ai akwai kyama ga wanda ya tabbatar matarsa mazinaciya ce sannan kuma ya zo ci gaba da zama da ita. Ina fata mun gane. Yawwa, kaga shi sa nake ce maka za mu zo gurin. Kada sai manzon Allah ya ce garibha, bakunta da ita, ma'ana bakunta da ita ne santar da ita, ma'ana ne santar da ita nan rabu da ita. Eh, shine abada habin talaki, ne santar da ita ta hanyar saki kenan. Kada sai ce a kago an ta taba a nafsi, ina jin tsoron kada kuma rai na ta bi ta ba, ina son ta ba. Kada sai manzon Allah ya ce fastabti ila, to ka ji daɗi da banka haka. Rawa Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaita, wal Bazzaru da Bazzaru, wal Rijalu sikatin, mazajen hadisin amintattu, wa akhrajahu Nasa'i, Nasa'i ya fitar da shi min wajen akara da wata fuska da wani Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, bi lafazin, da lafazin qala, manzon Allah sai ce dalika, sake ta. Qala, sai ce la asbira ana, ba zan yi haƙuri ga wannan ta ba. Qala, sai manzon Allah ya ce fa sai ka to ke kanka.
Na'am.
Hadisi sahihu, wannan hadisi ne ingantacce kuma.
Na'am.
Ina fata mun gane. To ka ga ka tafi a ma'anan nan guda biyu na ƙasar nan, to wannan shine ya fi dacewa da hadisi. Ma'ana shi ya fi dacewa kuma me da matsayin shi wannan bawan Allah, tunda sahabi ne na manzon Allah. Wa an Abi Hurairata, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ji da Abi Huraira. Annahu sami'a rasulullahi, shi ya ji ma'aiki tsira da aminci su tabbata gare shi, ya kuli yana cewa inna nazalat ayatul mutala'inaini, yayin da ayoyin masu la'ani, masu tsinene ne ya sun suni mata da miji, ayoyinsu suka sauka, manzon Allah sai ya ce an yi mamra'atun, kowace mace ce adakalat ala qaumin, ta shigar waɗansu mutane, man laysa minhum, wanda baya cikin su, ɗa ba nasu ba, ta shigar da shi cikin wani dangi, ta je ta yi ciki da wani, ta zo ta fake saboda tana da aure, ta yi shiru ta ƙyale mijin bai gane ba, yaro ya yi likimo a cikin zuriyar gida. Mun gane ko? Yauwa, ya zauna cikin zuriyar gida bayan ba ɗan gidan ba ne ba. To ba ne san min Allah fi shay'in da kiyaye wa lam yudkhilha Allahu jannatahu. To ka ji zancen ita wannan ba ita ba aljanna. Eh, ta yi zalunci yayi. Shi yasa da manzo Allah ya ce ba laysa min Allah fi shay'in, ita ba ta cikin wani abu na matsayi game da Allah, ma'ana ba mutum ne kirki ce ba wurin Allah. Kuma wala bai dukila Allahu jannatahu, Allah ba zai shiga da ita aljanna sa ba, ba zai shiga da ita ba. Kuma yanzu irin waɗannan ƴaƴan suna da yawa a cikin al'umma ba sani ba. Eh, suna da yawa ba sani ba, wanda ita matar mazinaciya ce, tana fasikancin ta waje, walau a makota a wanda yake neman ta, walau a ofis inda take aiki a wanda yake neman ta, walau ficewa ma take ce tafiyar ta. Duk gashi nan dai bai da irin wannan babu. Eh, bai irin wannan babu. Na taɓa ba mu wani labari da ya faru waɗansu shekaru a nan ma abin ya zo ya faru, wanda har yau ban manta shi ba. Na fito daga can ofis, ma'ana na fito daga rediyo, sai kawai ba jima da fitowa sai na ga sabuwar namba ana kira na a waya. Ana kira na da daga na ji muryar mace. Ina jin muryar mace, kawai abin da zai fito bakinta sai ta ce, "Gana a ƙofar ofis ɗin ku, kai nake son gani." To sai na ce, "Ai na riga hours ɗina ne sun ƙare, na fita."
Ba yadda za a yi ka dawo da ganka. Sai na ce a ni ba yadda zan yi wanke gari. To yanzu ya za na ce ni ki je gobe ki dawo. Sai na ce waya ake ba kika samu nan ba ta. To daga nan ma sai na gane tana da matsala. Eh, ai na zo rediyon ku ne na ce a bani nan ka, sai aka ce ka hana a ba mata. To shine na dawo mota da aka jima na tura direba na, na ce kai nuna mace ce mai nema, da ya je tambaya kuma aka ba shi. To kaga a nan ma za ka gane ba ta da tsari. To sai ta ce ai na kake yanzu zuwan ganka? Na ce ke ni komai ina da tsari. In na ce lokacin gani na abu ne ki ya wuce, kawai ki haƙuri sai lokacin. Za ta damu. Sai na kashe waya. Ta rinka bugo wayar da na gaji sai na kashe wayar. Ban manta wannan. Ban kunna wayar ba sai bayan kamar ya kai awa 2 ko 3 ma da kashewa sai na kunna. Wallahi ina kunnawa kawai sai ga kira. Sai na ɗaga na ce ki wai baiwa Allah, baiwa Allah, menene ne dan Allah kika dame ni haka? To sai ta kashe min jiki. Malam, na tambaya an ce ana ganin ka a Yakasai, dan zatin Allah a ina yau zan ganka a Yakasai? To dan zatin Allah nan da ta ce ta kashe jiki. Sai na ce to ki zo titin kasuwar Rimi nan dab da kasuwar Rimi. Ta ce na gane wurin. Na ce to kin zo nan ki ce kina neman makarantar Malam Abdulkadir mai yan makaranta marufi ne da kin faɗa za a kai ki. In kin zo magariba zuwa isha za ki same ni a nan. Na zo nan za mu fara karatu da su Malam Adamu. Ba ranar karatu ne da yawa ba. Shi Malam Adamu ya riƙe zancen tun da lokacin bayan ta zo ta tafi karatun ma ne wani iri ya zame mun saboda mamaki da tunanin inda abu ya kai haka, sai karatun ma na kasa jin daɗin ci gaba da yin yadda na fara. To na zo nan mun zauna da su Malam Adamu, sai na tuna na bar wayata a mota. Sai na ce Malam Adamu da ana barin ɗauko wayata mu ci gaba da karatun nan. Wallahi da na je na ɗauko wayata na ga miss call da guda shida. Sai na buga, ina buga sai ta ce gani mun zo bakin kasuwa na manta sunan da kace da faɗa. Na ce to ki faɗi ma sunana kawai. Sai na kashe waya. Muna zaune a nan sai ga wani mutum ya zuɓullo ta nan lokacin wannan rumfar da ita, amma ba a yi wannan kariyar ba. Yana kulluwa ta nan da ya zo nan ya same ni lokacin a can muke zama, kun san ba ranar karatu ce haka ba, can muke zama. To yana zuwa nan sai ya sallama, yana sallama ya katsa karatu, na amsa. Ina amsa da ya ji muryata sai ce malam gurin ka muka zo. Ka san duk lokacin muryata to na da take ya amma haka ce ni da mai laifi ne, ni da mai laifi ne a garin nan, jami'an tsaro sun huta ne ma. To inda na je ne magana ce gashi nan ko ba haka ba ne ba. Ina jin muryata ya ce malam gurin ka muka zo. To ni ma sai na mai masa da martani, na ce ko kai ne kake tare da wacce take da damuna da waya? Ya ce eh. Sai na ce to malam Adamu da Allah riƙe karatun barin zo. Sai na tashi ina dosan can da ta gana tashi tunda sun shigo da motar nan kawai sai ta buɗe motar sai ta taho. Da ta taho yana zuwa daidai ita da ya wata irin durƙusawa irin wata shari'a ta hana ba, sai da ta kamar za ta shiga, sai da ya kamar za ta shiga ya shiga ƙasa, da ya wata irin durƙusa a gabanta ya kamar zai shiga ƙasa, ya ce hajiya ga malam nan da. Sai kawai ta jiyo ta ce koma mota nan zuwa. Sai koma mota. To ni kuma wannan rufar sai na ce to ke ce ne na manna? Ta ce. Na ce to mu ɗan tsuguna nan. Muka tsuguna, na ce kin ga daga kai, na ce kin ga ga ɗalibai can ana karatu, to ba labari za ki ta bayarwa, a tattare bayanan naki a dunkule guri ɗaya. Idan kika gaya min, in Allah da Allah ya gode min, in dai kin gaya min yadda zan gane a lafaza kaɗan zan gane me kike nufi. Idan na sani fatawa ce miki, in ba sani ban ce ban sani ba, in shawara ce in baki. Tana jin haka ta ce eh to malam bari in gaya maka, na riƙe wannan kar san abin ba ka mantawa. Sai ta kada jikinta ta ce malam ka gani nan? Sai na ce ina ganki. Amma a haka a ida idan ka ganta irin shigar da ta yi, da za a ce ka rubuta mata 'yan aljanna, kai a abin da ya bayyana a sarari sai ka haɗa da ita, shi iska ya wutar shi. Domin da ta yi wannan ta ce ka gani nan? Na ce ina ganki. Sai ta ce shekara ta 15 da aure. Na ce kai abu ya yi daɗi, kuma ‘ya'yana biyar da mai gidana. Na ce kai yara Allah ya musu albarka. Sai ku ta ce to amma ga maka gaskiya ina faɗa abokanai. Na gane me take nufi, amma mu a yarenmu da 'yan jarida, ɗan jarida baya yarda da dubu. Za ka gaya mara abu sai kai masa wata kinaya, ai sarihi yake so ka fito masa da bayani. Sai na ce abokai kamar yaya kawai yake ne da kuka yi makaranta? Sai na juya da kawai. Ta ce a mana ai zan ga maka abin da nake nufi gaskiya.
Ina da abokanai maza waɗanda nake fasikanci da su. Na ce tsawon auren shekara 15, duk da haka, abubuwan 14 ta ce mu, tsawon auren shekara 14, duk da haka kika biya ya guda biyar? Sai ta ce i, ai ni mijina baya gamsar da ni, shi sa nake zuwa wurin waɗanda suke gamsar da ni. Inda ka ga haka tana kaɗa kai. To da na haka sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ko baiwa Allah ne ya kai ki ki aikata abin da kamshin aljanna ma zai zama haramun gare ki? Domin yanzu a cikin 'ya'yan nan guda biyar ba lallai ne ya zama dan mai gidanki ba, ko ma duba na so. Ita ce ta ka zama da ni ba ba nan ce ta kare ba. Na ce okay, ya kuma abin da ya kai ya to in ita ya kama ni ce ni ma sai bi ta Allah gaya mu. Sai da ta fito da hannunta sai ta fara bayani, inda ka san wata 'yar siyasa ta hau lacca. Sai ta ce to malam, kaga a cikin waɗanda muke hulɗar da su abokanan nawa akwai ɗaya ya yi min, nima na yi masa, ba wanda yake gamsar da ni irinsa. Wata 2 kenan ya daina zina da ni, ya ce sai na je na kashe aure na ya aure ni. Na je duk yadda zan mijina ya sake ni yaƙi. Shi ne na zo ka gaya min the simplest way, haka ta yi min ta faɗa. Ta ce the simplest way haka da zan je in breaking igiyar aure. Na kasa manta wannan. To yanzu irin wannan suna da yawa, suna da yawa irin wannan wanda suna da mijin amma sun tafi lalata suke, zina suke da waɗansu. To wannan cin amana ne fariya, eh, cin amana ne mara iyaka. Da haka kuma al'umma za ta gurɓata. Shi sa shi Usman dan Fodiyo yake gaya mana, ya ce yana daga cikin alamar ƙurewar duniya ƙarshen ta ya zo, shegu su yawa a cikin 'ya'ya ba gane ba. To kaga this time around shi ne lokaci, tunda yanzu sai dai addu'a. Eh, amma lalacewa ta wuce jiya da kake zato, ta wuce jiya da kake zato. Akwai ƙungiyoyin mata suna nan na asiri wanda su dama matan aure ne, kuma dama sana'a su kawai neman maza su suke. Akwai kuma mazan da suna nan wata masifa, wai su ba ma sa zina da macen ba ta aure bace ba, musamman kuma waɗanda suke mu'amala da bokaye. Bokaye suna saita su akan wannan. Sai boka ya ce to in kana son buƙata ta biya sai dai ka riƙa zina da mata aure. Wani ma sai ya lissafa mata adadi ya ce kai zina da mai ɗaya uku. Sai haka sai ya shiga a ce buƙatar ba za ta biya ba sai ya zina da mai 'ya'ya uku, sai ya haukace. Ya je ya zina da matar aure din, ya jefa kansa a ramin da ba zai fita ba. To wannan ba shi da kyau. Mu tsare kanmu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta kawo wa mijinta ɗan da ba nata ba, to wannan bai kira Allahu jannatu, Allah ba zai shiga da ita aljanna ba. Wa ayyuma rajulin, kuma kowane mutum ne jahada waladahu, yayi musun ɗansa, yayi jayayya ya ce ba ɗansa ba ne ba, wa huwa yanzu an ilayhi, alhali yana kallo zuwa gare shi ya san ɗansa ne, to yayi tajaba Allahu anhu, Allah ya sha makanta daga gare shi, ma'ana tsakaninsa da rahamar Allah, Allah ya sa iyaka. Wa fadahu, kuma Allah sai ya kunyata shi ala rusul awwalin wal akhirin, a gaban mutanen farko da na ƙarshe, Allah sai ya kunyata shi. Ɗanka ne kai ka san ɗanka ne kai ka ba da cikin, ka zo matarka ce ka zo ka tozarta ta, ka wulaƙanta ta, ka ce zina ta kai ta yi. Ɗanka ne na tsatsanka, ka zo ka ce ba ɗanka ba ne ba, ka tozarta shi. To Allah sai ya kunyata ka ranar alƙiyama. Akhrajahu Abu Dawud. Abu Dawud ya fitar da shi, wa Nisa'i da Nisa'i, Ibn Majah da Ibn Majah, Sahu ibn Hibban, Ibn Hibban ya inganta shi. A darajar hadisin, hadisi ne hasani. Ina fata mun gani. Wa an Umara, an samu hadisi daga Sayyidi Umar radiyallahu anhu, Allah ya daɗa amirul mu'minin. Qala, amirul mu'minin ya ce man aqarra bi waladihi, wanda ji ya furci da ɗansa, ya tabbatar cewa ɗansa ɗansa ne, ɗarfata ainihin daidai da kiftawar ido ya furci ɗansa ne, to fa laysa lahu, ba shi da dama an yanfi yau kuma daga baya ce zai kore shi ya ce ba ɗansa ba ne ba, ya yi musunsa, ba shi da wannan dama ɗin.
Akhrajahu al-Baihaqi, Baihaqi ne ya rubuce shi, huwa hasanin, hasani ne mawqufun, amma mawqufi ne, ma'ana an tsaye da shi magana Sayyidi Umar ce, ba ɗaukaka ta kai ya zama maganar manzon Allah ba, magana ce ta Sayyidi Umar. Wannan ijtihadi ne na Sayyidi Umar, wanda ke furuci da ɗa nasa ne, ya yadda ko da da kifta ido ba da, to daga babu zai zo kuma ya ce ya fasa ba. Wa an Abi Hurairah, an samu hadisi daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, anna rajulan, lallai wani mutum, kala ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inna mar'ati, lallai matata, waladan gudaman, ta haifi da aswada baki. Ni farar fata, matata farar fata, amma matata ta haifi da baki. Kaga yana faɗa haka an gane me yake nufi ko? Yana musu ne wannan ɗan anya ko na sani. A ka duba hadisin, ba haka ba. Kala, sai manzon Allah ya ce, hal laka min iblin, shin kana da raƙuma? Kala na'am, ya ce eh, ina da raƙuma, ina da raƙuma. Kala, sai manzon Allah ya ce, fa ma alwanaha, menene kalan raƙuman ka? Kala Umar, ya ce duk jajaye ne. Kala, sai manzon Allah ya ce, hal fiha min auraka, shin daga ciki babu mai baki baki? Kala na'am, ya ce akwai raƙumin da aka haifa mu baki baki ne. Kala, sai manzon Allah ya ce, fa anna zalika, to ta ina haka ya kasance sauran raƙuman jajaye amma kuma aka samu baki baki a ciki? Kala, sai ce da Allah da za a hu irin, ya ce mai yiwa jijiya ce ta fusge shi, ma'ana asalinsa ne ya fusge shi. A can cikin asalin kakannin wannan raƙumin da ya zama baki baki akwai ko kakansa baka ko kakansa baki, asali ne ya fusge shi.
Ya ma ba da amsa. Ai ba ma
Kaji ma'aikin Allah, fasihun lisani kenan, alladhi ma wulida mithluhu fil wujudi. Shi yasa annabi shine kowa ya bi, shi yasa ko makiyansa sun masa shaida, sun ce duk duniya ba wanda ya kai annabi ya sulhu. Allah, kafirai ne suka faɗi wannan. A ga wannan arnan da ya ba majushan da har ya mutu bai addini ba, wannan Karl Marx da almajirinsa Lenin, ai sun faɗa haka, suka ce duk duniya ba wanda ya iya sulhuntawa, ya iya adalci irin ma'aikin Allah. Shi Karl Marx ma an ce tambaya aka taɓa masa, yanzu da duniya za ta rikice da rigima, akwai a cikin mutane wanda zai iya raba rigima ya daidaita mutane su koma daidai? Ya ɗaga kofin shayi ya kurɓa, ake mata tambayar, da ya ajiye shayin ya kuma ɗaga ya kurɓa, bai shanye kofin shayin ba, ya ɗaga kansa ya ce, kun ga kofin shayin nan, kun ga sauran shayin nan da yake cike ce? Aka ce, ya ce akwai wanda da yana nan duniya ta rikice da rikici ta rikice, in aka ce ya raba, kafin da ƙara shan shayin nan zai iya raba. Aka tambaye shi wane ne, sai faɗi sunan Annabi Muhammad. Amma shi ya faɗi sunan ne ba da sigar girmama ba, tunda shi ba matushe ne, bai zama shi a kan Allah ba gaba ɗaya. Shi ya tafi komai ne ne kawai. Yana can ku ya gani wutar da aka saka shi ma neca ce ya ba. Allah ba eh to haka ma'aikin Allah yake. Eh, to kuma kaga a nan sai aka ba mu misali kenan. Kada ka ji wancan hadisin ya daidai ka a ce to ai ga waɗansu can ana zargin ga uba ga uba, an ce in aka haifa wanda ya fi karkata, ka kawo wani bayani irin wannan. A wancan hukuncinsa matsalar ba iri ne ce ba da wannan. Wancan dama ga zargin nan, akwai zargin, ga kuma wanda ake jifa da shi din. Ai mun gane a gani. Allah ya ji ɗan ƙara rauni. Ya ce haka kawai matanka ta haifi da ka ga kamar su ɗaya fatattun da makocinka, ba sai ka ɗauko takobi ba. In kuma makocin naka kamar su ɗaya da wani kakan gaba dan kuma ya kama da shi, to kuma ya za eh saboda asali yana fusga malam Allah, asali yana fusga. Yanzu akwai gidan da zaka ga dan bai kama da mutan gidan ba, bai kama da uban, bai kama da uban, kuma wallahi gidansu ne, ba dan zina ba ne ba, amma ba wanda ya ɗauka. Amma idan da wanda ya san sansanin zuriyar gidansu, sai ka ji ya kalla, da ya kalla ce, ah, Allah da iko ki, kaga tarihi ya maimaita kansa, yaron nan fata ta kamar baban kakansa. To ba asalin ne ya fusge ne ka gani?
Akram kallah.
Eh.
Akwai wani wanda na sani. Akwai wata baiwa Allah, shi ba Kano ne, ita kuma ba Katsina ce. Amma in ka gansu sai ka rinsa ita ta
Waɗansu ka sani shi Ba Kano ne, ita ba Katsiniya ce, amma saboda kama sai ka rantsa ita ta haife shi.
Ba Kano ne.
Wallahi gwanin ta Ubangiji ce. Akwai wani ma da haka ta taɓa faruwa a kaina. Mahaifiya ta san taɓa tafiya, suka gaba da wani a mota, ta gaya min, ta ce na kalle shi, na kuma kallonsa, da ka mata ce zan shi ne. Na san Allah. Sai gani sai haka lamarin Allah yake. Wani kuma sai ka ga ya uban fatattun, sai ka dace kamar kaki yayi. Eh, wani kuma ka ga uwan yayi fatattun, wani kuma sai ka ga ko rabi da rabi. Eh, sai ka ga ta ido, in uwar mai idanuwa ce, ka ga idan uwar. Eh, ta ƙiran jiki sai ka ga kuma yayi uwa, kaga shi kenan an haɗe, ko ba haka ba? Eh.
Kamar Malam Mamuda na Gyarawa da Abban shi ma kamar ta bashi.
Eh, kuma gashi kuma kaga ba gidansu ɗaya ba.
Ba gida ɗaya ba.
Ba kuma ma nasaba ɗaya ba.
Wallahi.
Amma fitatin kamar wannan misali ne ƙwarai ba, fitatin kuma sun yi kama. To haka lamarin Allah ne. Kai ma ka ga idan ka kaga sai ka gane kamar kuɗi ko eh ko kuma kai ta saurayin nan ko yawwa, saurayi ne ya je gurin budurwa, ashe shi lebura ne, yana da uban gidansa gini yake ɗaukar kwano yake da juya tebur, amma da yake ya iya neman kuɗi a lokacin, zancen ba tsohon zance ne, amma a lokacin ma idan aka yi leburancin sai ya tara kuɗi, turare na 6,000 yake siya wancan lokacin guda ɗaya. Idan zai zo zance sai ya farfesa, kuma da ya zo gidan sai yarinyar da bene ba a aika yaro, da ya zo sai taga sai ɗan ganna ya fesa, sai ya ɓoye. Da an ji ƙanshin turare sai a ce, ha, mutumin da yake ya zo, ai ba sai ya aiko ba. Eh, wato ka fi sallama su na da turare. Ai kawai nan kuma da yanzu yana gaya mata shi fa hamshakin nan kasuwa ne, kuma babansa ai daki ne, eh, katayi ne maka yaran zamani. To nan kawai sai aka tashi, yan uwarta ta haihu can ba fa nisa ba, nan gidi gidi, yan uwar ta haihu. Ka san mata da taron zumunci, an tafi ta yi murna ranar suna, kawai suna zuwa sai aka yi karo da shi da kwano a kansa, an zuba masa minti, yana ƙoƙarin taka tsani ya hau. Ƙannan tafi suna gano shi suka ce, la ga wani can. Ta ce ba shi ba ne ba. Da ya jiyo ta ga fuska sai ta ga shi ne, sai ta ce ku kira shi. Yana jin an fara kwana masa kira, shi ya hange su, sai ya riƙa gaya abokan aiki, dan Allah kan ku nuna ni ne, dan Allah ku dake, ku dake, kan ku nuna ni ne. Kawai suka ci gaba da aiki, suka dake, ba su nuna shi ne ba. Ana ta kwalla mai kira ƙememe. Ya ƙi amsawa. Kuma ya ƙi waigawa, ya ƙi waigawa, kai har ma da kanta ta zo tana kiran sama ki kallonta. Shi kenan ta fusata ta ce, shi kenan kai mun wulakanci dan na ganka kana aikin leburanci. Sai ta tafi. Aka gama taron suna, shi kuma aka gama aikin leburanci ya tafi. Ai ran ne saba zuwa, kawai sai gashi ya takaro kwalliya kuma ya karkato hula. Ka san namiji ko yani akwai shahada, akwai shahada. Kawai yana zuwa zaga gidan sai fesa turare. Aka ce to ga mutumin da yanzu, ta ce lebura kai, amma bari fitan je me zai ce min. Kawai sai ga ta nan ta fito tana ɓacin rai. Ya ce wai yayin ne haka? Ta ce ai kai ne gaban mamaki da ka zo kai mun ƙarya, ka ce kai ɗan kasuwa ne ko babanka mai kuɗi ne, ko mun je suna gyaɗi-gyaɗi na ganka kana leburanci. Shi ba ni ba ne. Ta ce kanka kanka ne na mun hankali. Sai ce ke wace rana ne kuma a ina ne? Ni leburanci wani iri? Ta ce kwano ka ɗauka na zama ga samanci. Ce na. Ya ce ba ni ba ne ba. Ta jaye jaye shi kinan na tsaki ji. Duk mutum da kika sani irinsa Allah guda goma yake nan gwanin ta. Ta ce to wallahi na ga ɗaya daga cikin ku. Kaga zance ya wuce ke.
Kuma ana nan suka ci gaba kuma da hulɗa, kuma ya je tara kuɗi ya yi mata shopping, ba na talaka yake mata ba, ibada yake. Haka aka riƙa. To kawai wata rana ya tafi wani guri da bai zaci zai ganta ba, amma ko ba leburancin ya tafi ba. Ai kawai sai ya hango ta, yana hango ta kuwa sai ku ya tsaya, yana tsaya. Na ya na ganka ne ce ƙwarai kuwa, kin san idan ne sha'awa ajiye mota nake, saboda tafiya a kafa ai motsa jini ne. Ya ce haka shi kenan. Sai ya tsaye da ita suna zance, suna cikin magana can jimawa sai gano wata zindime mai mota ta zo. Sai ku ce, ah, yi haƙuri, wuf, sai ya shiga bayan wata mota. Sai dan tsaya kawai, sai mutumin ya wuce. Ashe mutumin shi da baba ta uwa ɗaya uba ɗaya suke. Sai bayan ya wuce, sai ya wuce, wannan mai mota ta ce sai ya dawo. Ce kin san me yasa na ce baba na ne. Ai ka gane ba? Eh. A to ai ka tsaya, ai ba ƙarasa ba. Sai ku ta ce babanka ya ce eh, ka kusa me kake faɗa? Ya ce na sani. Ta ce mutumin da babata da shi uwa ɗaya uba ɗaya ce, ai abin da nake nufi babanki ai babana ne. Kunya nake ji. Abubuwan mu je karatu. To duk da haka ƙaryar da ta ƙure, sanda aka ce a fito a lokacin ne iyayen da aka bi wata ta wani yanayi sai aka gane duk ruɗu ya faɗa. Kuma wanda shi a lokacin ubanta da ya ji mai hali ne, ya ce tun farko da ya zo ya gaya mata gaskiya, bai mata ƙarya ba, ita kuma ta yadda tana son sa a haka, da zai bashi kuma da zai dawo da shi daidai matsayin ta. Amma tun da ya ƙarya ba abokin tafiya ba ne. Mu koma karatu. Ko karatun ya tafi wani wuri. To, wato da ya tuko motar ya iya kwana. Eh, ya iya kwana shi yaron. Da ya je garin kuma wata kwana sai ta kai shi rami. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa fa anna zalika, ta yaya haka ya kasance raƙuman ka jajaye amma ka samu wani mai baki baki? Kada sai ce la'allahu naza'ahu irqun, ya ce me yiwa lallai jijiya ce ta fusgo shi, ma'anar jijiya asali ne, dan ka san al'irqu da sasu ita jijiya da shi ta tana so take, sai ɗayi kama da wani can cikin kakanninsa. Kada sai manzon Allah ya ce fala annabnaka, ya ce me yiwa lallai ɗanka haza wannan da aka haifa naza'ahu irqun, wannan asalin ne shi ma ya fusge shi. Muttafaqun alaihi, Imamu Bukhari da Imamu Muslim suka rawaito shi. Wa fi riwayatin Muslim, ya zo cikin wata riwaya ta Muslim, wa huwa shi wannan bawan Allah da ya zo yu'ariru yana bujirarwa bi an yunfiya so yake kore dan tunda da baki aka haifa masa so yake kore ce ba nasa ba ne ba. Wa qala fi akhirih, ya faɗa a cikin ƙarshen ruwaya ya ce wa lam yurakhis lahu, manzon Allah bai rangwame gare shi ba fil intifa'i minhu, cikin kore ɗan daga gare shi, cikin ya musanta ba ɗansa ba ne ba, saboda ya zo da kalar da ba tasa ba, ba ta babar da ta haifi ɗan ba. Sai amma Annabi bai ba shi wannan rangwamen ba, babu dama ya tunkuɗe ɗan ta wannan siga ɗin. Ina fata mun gane. To ashe mun zo ma babu iddatu ko da kuma dama kuma mun zo daidai da cikar lokaci. To kada mu manta gobe akwai masalin insan, kuma tun yau da babu haƙuri akan wani abu. Saboda mu sami cikakken bidiyo da za a riƙa yi na masalin insan, gobe ku zo da wuri ta yadda sai mun fara muraja'an na satin da ya wuce don mu samu bidiyon rikodin ɗinsa, sai kuma mu ƙara akan sabon karatu. Wanda kuma bai siya littafin ba yana nan hanyar gurin Malami Ibrahim. Alhamdulillah, abin da muka yi daidai baiwa daga Allah ne, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure rashin sani ne daga gare mu.
Allah ya sa mu dace. Akwai yata da jiya na ce a taya ta da Allah ya ba su lafiya. Sauran marasa lafiya ma dai Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kan magabatan mu, su ma magabatan su Allah ya ji kansu. Malaman mu ilmin Qur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu baki ɗaya. Insha Allah ta'ala sai Allah ya kai mu gobe karatu zai dora. Wassalamu